ورحمة الله وبركاته للتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Talata, 10 ga watan Rajab, shekara 1447 hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda daidai da 30 ga watan 12, shekara 2025 miladiya, a wannan masallaci na Masjidul Rahma, don ci gaba da darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Riyadus Salihin min Kalam Sayyidil Mursalin. Darasin da ya gabata mun fara karatu ko mun shiga cikin babi na 205, inda muka karanci hadisi ɗaya cikin babin nan da yake magana kan zaburar da al'ummar musulmi wajen ƙoƙarin sallatar wutiri a kullum dare, da bayanin matsayin shi wannan wutiri cikin ko akan sauran nafiloli, da kuma yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi wannan wutiri ɗin, da bayanin falalarsa da alkhairinsa, da yadda Allah da kansa yake son wutiri, kamar yadda hadisi ne ya bayyana mana. Ci gaba da hadisan, za mu tashi kan hadisi ne a babin, wanda shi ne na 1133 a jerin hadisan a farkon littafin. Malam cewa Aisha radiyallahu anha qalat: من كل ليل قد أوتر رسول الله صلى الله عليه وسلم من أول ليل ومن أوسطه ومن آخره، وانتهى وتره إلى السحر، متفق عليه. Wannan hadisi an karɓo shi daga Nana Aisha, Allah ta'ala ya kare ta gare ta. Nana Aisha qalat, ta ce, min kulli laylin, a kowane dare, qad awtara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tabbas manzon Allah ya yi wutiri. Min kulli laylin yana ɗaukar kullum kullum. Min kulli laylin yana ɗaukar dukkan dare daga farkon sa har ƙarshen sa, kamar yadda wato siyakin hadisi ya ko ta ce mana min awwali, min awwali layli, annabi ya yi witiri a farkon dare, kenan farkon dare lokaci ne ya yi witiri da zarar an yi sallar isha. Wa min awsatihi, haka manzon Allah ya yi witiri a tsakiyar dare. Wa min akhirihi, haka manzon Allah ya yi witiri a ƙarshen dare. Ta ce wanta witruhu ila sahari, witirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsayawa ne har zuwa ko yana iya yin sa wannan har daidai lokacin yin su. Idan da zarar an ce shafaƙi ya ɓuya, an yi sallar isha'i, to daga lokacin sallar witiri ya riga ya shiga. Za ka iya yin witirin ka a farkon dare, za ka iya yi a ainihin wato sulusin farko kenan, ko a sulusin tsakiya, ko a sulusin ƙarshe. Har dab da fitowar alfijir, a tura lokaci ne na witiri. Witiri baya fita lokacinsa sai ainihin alfijir ya fito. Wannan hadisi yana nuna mana lokutan yin witiri da kuma lokacin witiri, cewa lokaci ne mai yalwa. Amma za mu ji shin da farkon dare da tsakiyar dare da ƙarshen dare wani lokaci ya fi falala da lada? Shin mutum ya yi a farkon dare shi ya fi, ko ya yi a tsakiyar dare, ko ya yi a ƙarshen dare? Za mu ji insha Allah ta'ala a hadisan gaba. Hadisi na gaba, an Ibn Umar radiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اجعلوا آخر صلاتكم بالليل وترا، متفق عليه. Wannan hadisi na gaba an karɓo shi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da gare su shi da babansa Umar ɗan Khattab, عن النبي صلى الله عليه وسلم, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, قال, manzon Allah ya ce, اجعلوا آخر صلاتكم بالليل وترا. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku sanya ƙarshen wato sallar ku na dare ko ƙarshen sallar ku na dare ya zama witiri. Kula da sallolin ku na dare da witiri. Kenan wannan hadisi yana nuna mana musamman ga wanda Allah ya taimake shi yana iya tashi a sulusin ƙarshe ya yi nafila, ba a son ya yi witiri a farkon dare, ba.
Ba a son ya yi witiri a tsakiyar dare, an fi so ya jinkirta witirinsa don ya kulle nafilolinsa da wannan witiri. Wannan shi ya fi alkhairi saboda wannan hadisi da wasu hadisai ma da suka yi bayani a kan. Ba mutumin da baya iya, ba lalle ne ya tashi ya yi nafila ba ko a tsakiyar dare ko a ƙarshen dare, ya yi witirinsa a farkon dare, kamar yadda manzon Allah ya yi wa Abu Hurairah wasici da ya yi witiri kafin barci. Kasancewarsa yana hira wurin muraja'a wajen karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba lalle ne zai iya tashi ƙarshen dare, tashi da zai ba shi damar ya yi witiri ba. Sai manzon Allah ya ce, ya Abu Hurairah, kada ka yi bacci sai a kan witiri, ma'ana a ƙarshe sai ka yi witiri. Idan shi wannan ya nuna duk mutumin da ya san yana da wata sabga ko sungulla ko yana ganin yanayinsa ba zai bar shi, zai ba damar, bai da damar tashi da daddare ko ƙarshen dare ya nafila ba, ko ya ainihin wata ibada ta nafila ba kafin ya yi witirinsa a ƙarshe, ya yi witirinsa a farkon dare shi ya fi masa. Ko kuma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa Abu Hurairah wasici da ya yi witiri kafin bacci. Da wannan hadisi yana nuna mana wato ga duk mutumin da yake da damar tashi da daddare, musamman ƙarshen dare, sulusin ƙarshe ya yi nafila, to lallai ya jinkirta witirinsa shi ya fi alkhairi, shi ya fi falala da soyuwa, wato da yawan lada. Allahumma sai idan ya riga ya san bai da wannan dama, bai samu tashi a farkon a ƙarshen dare ba, to sai ya gabatar da witirinsa a cikin farkon dare. Mun ji hadisi ne gabata na Aisha, ya halatta a yi witirin ko a farkon dare ko a tsakiyarsa ko dai a ƙarshensa. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wanda shi ma yake nuna mana alkhairin yin witir da matsayinsa da yadda yake da muhimmanci da yadda manzon Allah ke maimaita umarninsa wajen yinsa. Bayan an rawaito yana yi, sannan annabi ya yi ta umartar al'ummarsa, musamman cikin sahabbai ɗaiɗaikunsu da kuma taro gaba ɗaya, cewa ake yin witiri. Daga cikin abubuwan hadisi yadda manzon Allah ya umarci al'ummarsa cewa ij'alu akhira salatikum al-witr. Wannan yana magana da dukkan al'ummar sa ne. Ku sanya sallolin ko ƙarshen sallah ku na dare ya zama mai witiri. Kamar da za mu ji a gaba, manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam kuma shi fi da goma ya fi yin witirin sa a ƙarshen dare, ƙarshen kiyamun lailin sa. Tunda shi Allah ta'ala ya wajabta masa kiyamun laili ko kuma laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Malamai suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato shi sallar dare wajibi yake shi a kusa. Kamar da Allah ya ce masa qumil layla ya ayyuhan nabiyyu qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil qur'ana tartila. Da Allah ya ce masa qumil layla illa qalila, umarnin Allah ke bashi subhanahu wa ta'ala. Shi a kusa matsayin wajibi, yasa duk dare annabi na tashi ya nafila. Mu kuma abubuwa matsayin ne nafila kuma ainihin ta ɗauki ke. Hadisi na gaba, wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala awtiru qabla an tusbihu, rawahu Muslim. Shi ma wannan hadisi wanda aka karɓo daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, ya ce anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce awtiru, ku yi witiri, umarni ne ko ku ke yin sallar witiri qabla an tusbihu, kan gari ya waye. Abu nufi ku jinkirta witirin ku dab fitowar alfijir, gabanin alfijir ya fito sai ku rufe nafilolin da kuka yi da wannan witiri. Wanda wannan shi ma yana nuna mana afdaliya da lokacin yin witiri shi ne lokacin ƙarshe, ƙarshen dare. A lokuta da duk ya halatta a yi witiri tun farkon lokacin, ma'ana bayan isha'i, har ƙarshen lokacin bayan wato dab da bayan fitan alfijir ko fitowar alfijir, yana da lokaci mafi soyuwa, mafi lada na yin witiri shi ne lokacin ƙarshe dab da fitowar alfijir. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi, wanda shi ma yake nuna mana cewa lokaci mafi soyuwa na ainihin yin witiri shine ne lokacin ƙarshe, lokacin dabda fitowar alfijir. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana ainihin lizintar witirin nan kamar yadda bayani ya gabata. Mun karanta hadisi cewa inna Allah witrun yuhibbul witra, Allah witiri ne kuma yana son witiri, ma'ana kuma yana son mai yin sa. In Allah yana son abu, sai kuke yin abun da Allah ya yi so, kai ma Allah ya so ka. Shi sa manzon Allah ya ce muhimmancin witiri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da ainihin witiri ya kuce masa saboda wani larura ko uzuri, to fa da rana yakan biya wannan witiri sallallahu alaihi wasallam. Idan wani abu ya sha gaban annabi ya yi sallarsa da dare ba, annabi sallallahu alaihi wasallam in gari ya waye da rana yakan yi wannan rakawoyi 10, sannan ya rufe da ɗaya, sai ya zama 11 nan na dare annabi yana yi. Kamar da Aisha hadisi ya tabbatar ta ce babu dare da zai zo mace face raka'a 40 ɗin da annabi ya yi su. Duk 24 hours na duniya ba 24 hours da ya wuce annabi face ya yi raka'a 40 ɗin sai ya yi su. Sai aka ƙirga 40 ne su ne rawatib guda 12, sai ka haɗa da ainihin farilla 17, sai ka haɗa da ainihin nafilarsa ta dare 11, in ka lissafi zai baka 40. To waɗannan salloli guda biyar annabi ba sa wuce shi ko? Sai ka haɗa da 11 annabi ya lizinta yana yi, sai ka haɗa da ma lissafin ga 17 ga 11 nawa?
28.
28. Sai ga 12 nawa? 40. Haka suna na sha a raka'a 40 ɗin nan babu dare da yini da zai wuce annabi bai yi su ba sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimta? Da haka daga cikin su akwai witiri, daga cikin su akwai rak'atayn fajr. Rak'atayn fajr yana daga cikin arrawatib. Mun fahimta? Shi ne zai cikin ta adadin 12 na rawatib da ainihin manzon Allah yake yi sallallahu alaihi wasallam. Da haka witiri yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Idan ainihin bacci ya rubuci Annabi sallallahu alaihi wasallam, to lalle yakan rama witiri, yakan yi raka'a 10 sai ya cika da ɗayan nan, ya nuna yana rama witiri. Wannan yake nuna mana halarci idan ka saba wani yini ko ka saba tashi da daddare kana yin nafila ɗin ka kaddara 12 ne wanda 11 ɗin kai ma. Mafhum? Sai wata halin tafiya ko hali na don haka tafiya kiyamun laili annabi yana yi sallallahu alaihi wasallam. Sauran nafiloli ne wasu ranar bai cika yi ba, amma ta kiyamun laili ya da zo ya samu lokaci yana yi wasu lokuta yana yi. Shi yasa an yi haɗawa da witirin in ta iya yana iya an rage adadin rakawoyi ko don yana yin witiri da raka'a uku, witiri da raka'a biyar, ko da raka'a uku, ko da raka'a tara. Wanda tara zai yi takwas ya sallah sallah sai ya ɗaya, sai ya cika tara kenan. Yakan yi bakwai ne kuma duk a jere, biyar kuma duk a jere, uku kuma duk a jere. To kaga wannan yana nuna muhimmancin wannan witiri kenan ga wato musulmi. Kuma mun ji kaɗan daga cikin alkhairinsa, Allah na son yin sa. Saboda yadda Allah ke son maganar witiri, hatta a halittarsa na kauni ya yi abubuwa witiri witiri, mun yi misalin su a darasin da ya gabata. Saboda yadda yake son witiri, ya yi abubuwa a shari'a witiri witiri da yawa suna nan ga misalan su da yawa. Daga cikin abubuwan da salloli ne, akwai shi wanda witiri ɗin, akwai abubuwa da yawa ga su wanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya zo yin su sai ya yi su a matsayin witiri, bai yi su shafi ba. Hadisi na gaba, wa an Aisha radiyallahu anha أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي صلاته بالليل وهي معترضة بين يديه، فإذا بقي الوتر أيقظها فأوترت. رواه مسلم. وفي رواية له: فإذا بقي الوتر قال: قومي فأوتري يا عائشة. Hadisi daga Aisha, Allah ya kara mata yarda. أن النبي صلى الله عليه وسلم، Nana Aisha ta ce tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam كان صلاته بالليل، كان يصلي صلاته بالليل. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana nafilar sa na dare da ya saba yi kullum. وهي معترضة بين يديه, tana kwance ta gabansa, ma'ana tana tsakaninsa da alƙibla. Ɗakuna na da ba irin Masu girma da yawa tana kwance. A wata ruwaya, Annabi yana daɗewa a tsaye, ƙafafunta ma suna kusan sun saboda yanayin faɗin ɗakin. Daga inda Annabi ke tsaye, in zai yi sujjada, daidai kan kafafunta zai yi. Za ka iya zai sujjada sai ya tume kafarta, in ya taɓa ta sai ta jaye kafarta. In ya gama sujjada sai ya miƙe zai ci gaba da karatu, sai ta miƙe ta ci gaba da baccinta. Haka ta faɗi a wannan hadisi. Da haka da Aisha sallallahu alaihi anha ta kasance tana kwanciya ta gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallar sa da dare. Zai yi ta sallar sa, ya ta sallar sa har sai can ƙarshe. Fa idza baqiya al-witr, idan ya zama da witri ya rage, manzon Allah zai sallar, zai nafila da witri, ay fara sai ya tada ita da Aisha, fa autarat, sai ta yi witri ta ita ma. Me yake nuna mana? Witirin mahimmancinsa. Mun fahimta, ya ƙyale ta, wata ya yi raka'a takwas, ya yi raka'a har 10, duk bai tada ta ba. Amma sanda ya zo yi witiri fa, saboda bar su witirin ya kuce mata, sai ya tada ita, ita ma sai ta tashi ta je ta alwala, sai ta mutu witirin ta, saboda kan lokacin witiri ya wato fita mata ga. Wannan yana nuna mana muhimmanci da shi witiri wato a addinin Musulunci, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki witiri kuma ya umartar da yi witiri, hatta iyalinsa bai bari ba sa yin wannan witiri. Hadisi Muslim ya yi shi. Fi riwayati lahu, a wata riwaya, fa iza baqiya al-witr, idan ya zama witri kaɗai ya rage, Annabi ya yi nafilar sa duk zai yi tun farkon dare ko tsakiyar dare, ya zo ƙarshen dare, witri kawai ya rage. Qala Annabi alaihi salatu wassalam, sai ya ce da ita da Aisha: "Qumi, mata ki tashi ki farka, fa autiri ya Aisha, ki tashi ya Aisha ki yi witri, kada alfijir ya fito ba ki witri." Me magana ke nuna mana? Muhimmanci da matsayin witri. Ko manzo sallallahu alaihi wasallam a kullum, ga hadisi ta tashi, kullum yana witri duk dare. Sannan kuma mutum yana ɗakin ta, ga abin da yake yi. Kenan ba ta dace maka sauran ɗakunan ma haka yake yi ba, ita kadai ba ce, duk ɗakin wacce yake kuma ba ta tashi ma, to lalle ko da ya barta a sauran lokaci, in fa lokacin witri ya zo, ƙarshen dare ya zo, Annabi yakan tada matansa su tashi su yi witri. Kaga wanda ya yi witri ya nuna ya farka da wuri kenan, ya farka kafin fitowar alfijir kenan. Wataƙila zai ƙara yin wani abu ma na karatun Qur'ani ko na ainihin wasu tasbihi ko istighfari. Sannan kuma zai samu ne raka'atai fajar ɗinsa da zarar alfijir ya riga ya fito. Kaga wannan nafiloli guda biyu a kare ba za su ce masa ba. Wannan dai na nuna mana mahimmancin witiri, yadda manzo sallallahu alaihi wasallama ya ba da muhimmanci akan witiri, inda hatta iyalin sai kan tada su su yi wannan witiri. An Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala: "Badiru subha bil witri." Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala: hadithun hasanun sahih. Hadisi daga ɗan Umar, Abdullahi ɗan Umar kenan, Allah ya kare da gare su shi da babansa Umar bin Khattab. Anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, Abdullahi ɗan Umar ya ce tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce: "Badiru subha bil witr", ku gabaci asubahi, ko ka ce fitowar alfijir, da witri. Abun nufi ku rigayi alfijir da witri. Abun nufi ku yi gaggawar yin witri kan alfijir ya fito. Kun gane wasu, kun gane ma'ana fasarar magana? Badiru subha bil witri yana nufin kar ka yadda alfijir ya fito face ka riga ka yi witrinka. Mafhum? Ma'ana kada alfijir ya fito ba yi witrinka ba. Kenan ya rage kai ka san yanayinka. Idan ka san kai in ka kwanta ba ka iya tashi, wataƙila sai ka ji as-salatu khairun minan nawm, kuma ya tabbata masallacin anguwarku ba a salatu sai alfijir ya fito, lalle dole ka yi witri kafin ka kwanta, irin yadda Annabi ya wa Abu Hurairah wasiya. Idan wataƙila ka yi hira ko wani sungula ya riƙe ka har tsakiyar dare, ka san yanzu in ka kwanta ba lallai ka iya tashi ƙarshen dare ba, to kan ka kwanta ka tabbatar ka yi witrin ka. Mafhum? Idan kuma ka riga ka san lalle alhamdulillah kana iya tashi ƙarshen dare ko yaushe.
Galibin zaton ka haka ne kuma haka ɗabi'a ka take, to shi kenan an fi so ka jinkirta sai me wato sulusin ƙarshe. In kai wasu lafiyar da za ka yi daga ƙarshe sai ka kure da wannan witiri, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi hadisin baya, yake alu akhir salatikum bil layli witra, ku sanya ƙarshen sallar ku na dare ya zama witiri, ya zama sallar da za ku ta ƙarshe a sallolin dare shine witiri. In kai wannan, shi kenan ka samu wannan alkhairi da manzon Allah ke so wa al'ummarsa su samu a wannan ibada ta witiri, wanda mun faɗi matsayin sa a Allah madaukakin sarki. Allah na son abu, duk da aka ce ma Allah na so, to lalle ba sai ka yi bincike ba, sai an ce ma ga iya alkhairi abu ko falalansa ba. Allah na son abu, to ai magana ta kare, ai magana ta kare. Allah ta'ala ce hadisi Abu Dawud ya rawaito shi, Imam Tirmidhi, kuma Imam Tirmidhi hadisi ne mai kyau ingantacce. وعن جابر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من خاف أن لا يقوم من آخر الليل فليوتر أوله، ومن طمع أن يقوم آخره فليوتر آخر الليل، فإن صلاة آخر الليل مشهودة وذلك أفضل. رواه مسلم. Wannan hadisi ya fito mana da duk bayanan falalar da fili ko in aka ce wani lokaci ya fi a cikin lokutan yin witiri, to ga lokacin a wannan hadisi. Hadisin an karɓo shi daga Jabir, Allah ya kare ya gare shi. Qala ma Jabir ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce: man khafa an la yaquma min akhir layli, duk wanda ya ji tsoron ba zai tashi ƙarshen dare ba, yana ga zai makara saboda wani uzuri ko wani sanadi, manzon Allah ya ce to falyutir awwala, falyutir awwala, yayi sauri, yayi gaggawa, yayi wutiri a farkon dare kai kwanta, kada ya bayyane ya kwanta a ce a kan wuti. Sannan manzo ya ce wa man tabi'a an yaquma akhirahu, duk wanda kuma yake da tsammanin zai tashi ƙarshen dare, to kada ya yi wutiri a farkon dare. Manzon Allah ya ce fal yutir akhiral layl, ya jinkirta ya bari ya yi wutirinsa a ƙarshen dare. Da mace fa inna salata akhiril layl, kun ga nafila gaba ɗayanta a ƙarshen dare mashhuda, nafila ce da ake halartar ta. Lokaci ne da mala'iku ke saukowa, lokaci ne da Allah da kansa ke saukowa. Ko daga cikin hadisai da suke shakka da musu a wurin ainihin masu raunin imani, wai Allah na saukowa duk kullum dare, hadisin da manzon Allah ya ce a kowane ƙarshen dare a sulusin ƙarshen Allah kan sauko zuwa ga saman duniya. Suke musunta wannan hadisin, ko hadisi ne ingantacce. To da wasu kan sukan tsinta ne su musunta ko yanzu an samu ko masu musunta masu karyata ma duk hadisi gaba ɗaya. Inda kai kana karyata wani sashi ne na hadisi, to ga masu wanda suka ce ba mufi kai ba ka yi. Su sun fito a fili sun ce ba duk hadisin gaba ɗaya ma ƙarya ce. Allah ka tsare mu sharri wannan zindiƙawa, wato ainihin kafirai masu kira kan kafirci. To duk masu karyata hadisi ta ɗauke shi musulmi, to kai ma har yanzu ana da ayan tambaya. Na to bai yarda da Qur'ani ba, wanda ce bai yarda da hadisi ba, don ya ce ya yarda da Qur'ani sai ka yarda kai? A wanda ce bai yarda da hadisi ba, bai yarda da Qur'ani ba. Mun fahimta, bai yarda da Qur'ani ba. Saboda kamar da wani malami ke cewa in ya ce bai yarda da hadisi ba kuma ya yarda da Qur'ani, to sai ka tambaye shi me ya ba shi labarin tabbacin Qur'ani Qur'ani ne? Ta ina ya san tabbacin Alqur'ani Alqur'ani? Kuma shi ne ya sauko daga manzon Allah, shi ne aka saka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ina aka gane ingancin Qur'ani? Ta ina, ta wani dalili? Na Ta daga bayanin manzon Allah.
Ta manzon Allah.
Mene ne ko bayanin manzon Allah?
Hadisi.
Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna salata akhir layli mashhuda. Sallar ƙarshen dare sallah ne da Allah ke halartar sa, mala'iku ke halartar sa. Lokaci ne mai falala ƙwarar gaske. Lokaci ne da Allah ta'ala ke saukowa a duk sulusin ƙarshe, yana cewa ina mai roƙo bashi, ina mai buƙata biya masa, wa ke son aljanna bashi, wa ke neman kariya daga wuta in kare shi. Ba kuma duk dare a sulusin ƙarshe haka na faruwa. Kin sa duk mutumin da Allah ya azurta shi da tashi sulusin dare na ƙarshe, za ka ga Kuma da farin ciki da jin daɗi. Su wasu kuncin duniya da matsala ta duniya, Allah zai tsare shi. Duk wasu fitintinu da sharurruka da ainihin masifu, Allah zai tsare masa imaninsa, ba su shafi imaninsa ba. Suna iya shafar lafiyarsa ko dukiyarsa a babin jarabawa, amma imaninsa zai tsaya gam, imaninsa ba zai yi ba. Mutum yana tashi sulusin dare yana roƙon Allah, yana bautawa Allah a wannan lokaci. Mako wani mai shubha, mai ruɗu ba zai ruɗar da shi wato ainihin daga bayan abu da yake yi ba. Allah ya tabbatar da dukan wa zalika afdal. Shi wutiri, ya ɗan uwa, yana da ainihin sifofi sun kai biyar zuwa shida. Kana iya yin wutiri da sifa biyar ko sifa shida, wanda duk wanda kai kuma ya halatta. Wato ɓangaren wutiri abu a buɗe yake, ya halatta in ma ka yi da sifa ta farko, ka yi wutiri an yutira bi wahidatin faqat, ka yi wutiri da raka'a ɗaya kawai. Wa hadha jaiz, ya halatta. Mun fahimta? To in ka tashi ƙarshen daren, ka tashi a makare, a irin yanzu mu ce ka tashi 5 saura minti 5, sai kai alwala bai ko ta gida minti 10 alfijir ya fito ko kafin ka je kai alwala, kai wa wai ka zo ka tsaya ka kabarta ka ci za ka yi raka'a biyu, ko kafin ka zo kana da wutiri alfijir ya fito, ko sai ka kabarta iya wutirin tilonsa, sai ka yi Fatiha, ka yi kurkuwa, ka yi ruku'i, ka yi sujjada, ka zauna, ka yi tahiya, ka sallame da niyyar wutiri, ya yi. Mun gane wannan sifa na farko. Sifa ta biyu, an yutira bi talatin, ya halatta ka yi wutiri da raka'a uku. Ai kamar da muke a raka'a uku ma kana da hanya biyu, kana da zaɓi. Imma ka yi raka'a biyu ka sallame, sai ka tashi ka yi raka'a ɗaya, ka yi wutiri ka ba da raka'a uku. Imma kuma in kai kabbara ka yi raka'a uku ɗin tare a jere kenan ko an yusarrina sardan, ka yi su a jere kawai. A nan ba a son ka zauna ka ce za ka yi tahiya a raka'a biyu, saboda malamai akwai hadisi da manzon Allah ya ce kar a yi, ya karhanta yin witiri a raka'a uku. Abin da aka karhanta shi ne kar ka raba, kar ka zauna. In za ka yi witiri da raka'a uku a jere, in kai raka'a biyu, kai raka'a ɗaya, kai biyu, bisa ƙa'ida za ka ce za ka zauna ko? To in kana son ka yi witiri da raka'a uku, kar ka zauna. Don ka raba shi kar ya kama da magariba. In ka zauna ka kamanta shi da magariba kenan. To kar ka zauna, kar ka yi tafiya, ka miƙe. Raka'a ta uku kenan. In ka miƙe da a raka'a ta uku, sai ka yi ka karanta Fatiha ko da kuwa, sai ka tafi, sai ka zauna ka yi tahiya ɗaya, zama ɗaya, tahiya ɗaya, sallame. Yayi sifa biyu kenan ko? In za ka yi witiri da raka'a uku, kana da zaɓin hanya biyu. Ko ka yi raka'a biyu sallame, ka yi na uku, ka yi witiri ɗaya kenan ko? Ko ka yi su uku a jere. Hanya ta uku, ko ka yi witiri da ainihin mai raka'a biyar. Ana witiri da raka'a biyar. Nan ma kana da zaɓi, ko ka yi uku ka sallame, uku ka sallame, ka yi ɗaya. Ko kuma ka yi duka biyar ɗin a jere, ka kawo su sardan a jere. Mun gane magana? A jere guda biyar ɗin duka, tahiya ɗaya ko ya halatta. Ka yi witiri da raka'a nawa?
Biyar.
Biyar ne. Hanya ta uku, ta huɗu, ko ka yi da raka'a biyar, raka'a abin bakwai maka, shi ne hanya na huɗu. Ana witiri da raka'a bakwai. Raka'a bakwai kana iya biyu biyu biyu, sai ka yi witiri a na bakwai. Ko kuma ka yi su sardan, shi ya fi soyuwa in za ka yi da raka'a uku. Sardan ma'ana za ka yi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, duka a jere. Ka miƙe na bakwai shi ma a jere, tahiya ɗaya kawai. Mun gane magana? Eh, ka ga kai alaramma ne, wataƙila kan nan ka karanta izu ko 20. Mun ka tashi mun ƙarfe 2, dab da asuba ya fito, ko kusa da haka. Ba ko ka kaddara kowace raka'a za ka karanta izu biyu biyu. In kai raka'a uku kana da 14. Haka, ka ga ba ne. Ko izu uku a kowace raka'a, sai ka yi witiri ka. Ka yi witiri da raka'a nawa? In ka tashi za ka yi su sardan, in ce sardan na nufin la yatashahhadu bainahuma, ba magana ka zauna ka tahiya.
Za ka yi su ne kawai a jere, ya halatta. Hanya ta huɗu kenan na yin witiri ko? Hanya ta biyar na witiri a abun nan da ya halatta shine ka yi witiri da raka'a takwas. Sai dai a raka'a takwas an ruwaito manzon Allah ya ce a raka'a tara da afwan, raka'a tara. Ana witiri da raka'a nawa? Tara. Sai dai a raka'a na tara a wannan sifa na witiri an ruwaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in yayi takwas yakan zauna sai ya sallame, ya tahiya ya sallame. Kana da hanya ne ko kai ta yi biyu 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 biyu, in kai zama biyu zama biyu, ba za ka yi biyu ka sallame, ka yi biyu ka sallame, ka yi biyu ka sallame su uku kenan, takwas ko? Sai ka tashi ka yi biyu. Ko kuma ka yi su duka a jere, ba za ka zauna ba, duka takwas ɗin tsakanin su sai ka je ta takwas. Ita kan in ka zo ta takwas za ka zauna sai ka yi tahiya. Mun fahimta bambancin su kenan da biyar da bakwai. In za ka yi witiri da tara kuma kana son ka yi na tara na sardan, to iya takwas ne za ka yi su sardan. Ka yi su takwas gaba ɗaya a jere, sai ka zo ta takwas ɗin ta ƙarshe sai ka zauna ka yi tahiya. In kai tahiya sai ka sallame, sai ka tashi, sai ka tabbata, sai ka kawo witiri ɗaya. Ai witiri da tara kenan. Shi a nan ana rabawa. Haka ko wata manzo Allah ya yi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hanya ta shida ta ƙarshe, kamar yadda muka faɗa, kana iya witiri wato ainihin da raka'a 11, wanda haka annabi ya fi. A raka'a 11 nan annabi yakan yi biyu ne ya sallame, in 11 za ka yi, to shi ka ɗauka kamar yadda hadisi ya zo, salatu laili masna masna, to haka za ka yi su. Ka yi biyu ka sallame, biyu ka sallame, biyu ka sallame, kai raka'a 10 zama biyar kenan ko? To na 11 sai ka tashi sai ka yi witiri shi. Wannan shi annabi ya fi sallallahu alaihi wasallam. Shi manzon Allah ya fi. Kuma wannan nafilar jama'a irin ta ne fa ake a Ramadan. Ko a tarawihi in an yi ta a farkon dare, ko a tahajjudi in an yi ta a tsakiyar dare, duk sifar ɗaya ne. Da ka tare wataƙila a tarawihi ka je ka wani limami ya muku raka'a biyar, kar ka kuma kar ka damu, kar ka ɗaga hankali, tarawihin ku yayi, in ƙiyamun laili ba ka kira ta, ta yi insha Allah ta'ala. Mun gane babu bambanci. Mun gane wannan ko kan wani yawon mai rubuta ya rubuta tarawihi da raka'a uku. Ya riƙe ku kamar awa 2 haka. Ko ba ka ba ne? Eh. Wata sanarwa ta kawo. Ko da za su fi jin bayani. Da in kana tarawih ne wannan matasan za su fara watsewa. Ko ba ka ba ne? Za su fara complain. Abun mamaki zamanin mu yanzu. Eh, matasan sun fi zama na mai. Ko ba ka ba ne? Sai ka ga wani ɗan manyanta ya fi juriya, wani shi ya fi tuna na haka sosai ne wallahu a'lam. Eh, matashin da yake da ƙarfi zai iya yin tsayuwar awa 2, awa 3 a tsaye, sai ka ga da zarar an yi minti 20 a raka'a ɗaya sai fara complain, sai fara ƙorafi ma, fara cewa limamin nan yana kaza, yana riƙe mutane. Shi yasa har ya zama na Ramadan za ka ga masallacin da aka fi gungurawa da wuri, aka fi da wuri da ta fi cika. Cikin minti 20, 25 an buɗe wannan 11 an wuce. Ba mutum ya tafi saboda shi. Ko?
Na'am.
To kaji. Yanzu akwai mutum ƙasa da minti 20. Ko an mutane hadisin musulmi salati jama'a. Tun fa wannan hukuncin da yake da nafila da farilla. Duk sallar da ka yi ta babu tumanina, babu itidal, babu sallar ba. Wani ya shigo mutum Allah na zaune a masallaci, ya shiga ya yi sallah a gefe, annabi ya ga kalan sallarsa. Ya tashi ya ɗan nade takalminsa zai wuce wa annabi sallama. Annabi ya ce masa ya karɓi sallama, ya ce amma irji fa salli, ko ba ka sake sallah. Sallah ba ta yi haka annabi innaka lam tusalli, kai sallah. Sai da aka je yana haka har sau uku. Ya ce ya sallah iya abu da nake yake. Sai annabi ya koya masa, ya ce in kai kabbara ka tsaya ka karanta fatiha mai kyau. Sannan in kai ruku'u kar ka ɗago sai ka ainihin daidaita, sai ka daidaita a ruku'u. In ka ɗago kar ka tafi sai ka daidaita a tsaye. In kai sujjada kar ka ɗago sai ka natsu, sai ka daidaita, sai ka natsu a sujjada. In ka ɗago kar ka tafi sai ka daidaita a zaune. Haka manzo Allah ya koya masa sallallahu alaihi wasallam. Ko malamai ƙarƙashin hadisi suka ce kar ka ɗauka akwai bambanci tsakanin farilla da nafila. Ko nafila ce in mutum ya zo ya yi ta irin cin abincin tsuntsu, irin wannan da ake cewa ba yawa sai lada. To za a so ya zauna ba yawa ba lada, zero zero ke zauna.
Kaga ba a magana. Allah ya sa mu dace. Waɗannan hanyoyi duka ainihin akan yi su, kuma ya halatta wanda kai ya yi insha Allah ta'ala. Witri yana da ainihin lokaci mai yalwa, yana da sifofi daban-daban, ko wanda ka ɗauka ka samu damar ka yi. Almuhim ka gane muhimmancin sa, kar ka bari yana kuce ma. Mafhum? Kar ka bari yana wuce ka, kar ka bari lokacin witri ya tsallake ka ba kai ba. Kuma shi witri saboda ƙarfinsa da muhimmancinsa a halin tafiya da halin zama duka annabi yana yi kuma ana yi. Mun fahimta? Saboda muhimmancin witri har daren Muzdalifa annabi ya yi witri. Wasu sun ce annabi da ya yi bai haɗa tsakanin magariba da isha bai yi ba, amma wani riwaya ya zo annabi ya yi witri a daren Muzdalifa kansa da ba a tsayawa a shagaltu da wasu nafiloli. Mun fahimci wannan ko? Akwai ruwaya annabi ya yi saboda halin tafiya ne, wanda yake nuna muhimmancin witri. Da ta halin tafiya kana iya yin witri. Mun fahimta? Kar ka bari ya kuce maka ko guda ɗaya lokaci ya samu ka yi shi. Sauran nafiloli ne ba sai ka yi ba. Irin su rawatib kana iya barin su, balle kuma sunna duk kana iya barin su. Mun fahimta? Irin su duha duk kana iya barin su, kana halin tafiya ba sai ka yi ba, annabi yana iya barin nafiloli. Amma witri da wannan rak'atayn fajr mun karanta baya, annabi baya barin su ko da ya yi tafiya, saboda muhimmancin su da yadda suke da falala da alkhairi. Da haka wannan nafila, nafila ce mai girma. Allah ta'ala ya ba mu ikon lizimtar ta har mutuwa. Amin. Kamar lokaci ya tafi ko, sai mu tsaya nan. Insha Allah sai darasi na gaba, lokacin da ya yi Allah ba mu lafiya. Kuma Allah ya tabbata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.